Muhimmiyar sanarwa ga waɗanda suka cike tallafi ko kuma suka yi rijista na Nigerian Youth Investment Fund. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku danna mana liking akan wannan bidiyo, sannan ku danna subscribe idan kai farko zuwa ne, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Kamar yadda kuka ji na faɗa, sanarwa ce wanda na ga ya dace a ce na yi ta ga duk waɗanda suka cike tallafi na NYIF, wato Nigerian Youth Investment Fund. So maganar dai ita ce, yanzu shafin ya dawo normal, yana amfani kai tsaye idan kun shigo, ba sai cikin dare ba. Sannan kamar yadda kuka sani, da sai cikin dare zai yi, ba da haka kuma shafin yana da nauyi sosai da sosai. To kai tsaye dai yanzu shafin ya dawo yana buɗewa normal, don haka idan har da kana jira sai ya dawo, to zuwa yanzu shafin ya dawo. Saboda haka sai ka je ka kammala sauran abubuwan da ake buƙata. Amma apply, wato sabuwar rijista, sun riga da sun rufe. Da haka kawai da ka shigo za ka shiga login ne idan da baka yi ba kenan. Kuma sannan waɗanda suke tura musu code, wato na verification, yana yin error, shi ma ya an riga da an wuce matsalar nan. So wannan ne na riga da na yi ne shi yasa. Amma da ka shiga login sai ka je ka yi forget password kamar yadda muka ba da bayani a farko. Idan ka shiga su tura ma code, sai kuma ka zo daga baya ka canza password ɗin. Bayan ka yi nan, to daga baya sai ka zo ka yi login. Idan ka yi login, sai ya kawo ka inda za ka sa indigene ɗinka da kuma ka zaɓi wajen individual da kuma na registered da kuma non registered individual. So a wajen non registered ɗin nan za ku zaɓi non registered, kar da ku zaɓi wanda yake registered, wato individual za ku zaɓa. Idan kuka zaɓi wancan, za ku yi amfani da CAC. To babbar matsalar da take damun mutane kuma game da wannan abu shine yawanci wasu kan samun matsala yayin da suka ji an ce dole sai an sa indigene. To ku kwantar da hankalinku, idan kana da indigene za ka yi amfani da shi. Sannan idan baka da indigene, shi ma za ka iya amfani da wani. Akwai masu cafe haka, masu harkar cafe da suke amfani da wani hanya, suna iya yin certificate na indigene ɗin, wato su haɗa fake su ɗora. So kuma za ku iya bin wannan matakin ku yi. Sannan kuma idan ka iya design ma a waya ma, za ka iya zuwa ka haɗa naka kuma ka je ka ɗora, sannan kuma su karɓa. Idan kuma kana da wata takarda na ta danganci local government, za ka iya upload ɗinta ita ma ka ɗora. Saboda haka idan baka da indigene, kar ka damu. Kai tsaye za ka iya amfani da na waya. So kun ga kamar wannan, shi ma wannan na waya ne aka yi shi, wato indigene aka yi na waya, gashi nan. Wannan ni ne ma na haɗa shi. So akwai application da dama kamar irin su Certificate Maker. Za ku iya shiga Google Play Store ku ɗauko Certificate Maker. Idan kun ɗauko shi, sai ku yi amfani da shi ku rubuta sunan jihar ku da sunan. In son samu ne, ku sami indigene ku yi copying na abubuwan da yake jikinsa, sai ku rubuta salon rubutun kamar haka, sai ku musu uploading, babu ruwansu, za su karɓa. To kun ga saboda kar a zo a rufe kuma ba ku samu kun indigene ba, kasancewar yana iya yin wahala a wasu wuraren wajen yin shi indigene ɗin. Ta haka wannan hanyar ita ku bi sai ku indigene, da kun ɗora sai kuma ku wuce ku cike sauran abubuwan. To da fatan an fahimta, Allah ya sa mu dace.